Assalamu alaikum wa rahmatullah masu saurare, ana tare da wannan kafa tamu ta Adda'i ila da wata Amirul Wa'izin tare da babban malamin nan namu a Sheikh Dr. Mallam Hassan Imam Sanusi Abu Ruqayya. Wannan dai raddi ne zuwa ga Mas'udu Hotoro akan shiga kenan da suka yi cikin shafin Sarki Zaki suka bayyanarwa da duniya jahilcin su ƙarara. Don neman ƙarin bayani sai a tuntuɓe mu kan lambar wayar shugaban matasa Sheikh Mallam Husaini 94640048. Abubakar Muhammad Aljabbari muka yi ƙoƙarin sada ku da wannan zama, a yi sauraro lafiya.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فالق الحب والنوى، يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي، ذلكم الله فأنا تؤفكون. والصلاة والسلام على أشرف خلق الله أجمعين، نبينا وشفيعنا وقدوتنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الذين قال الله فيهم: إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. وقال تعالى: قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. وعلى أزواجه أمهات المؤمنين وعلى أصحابه الأكرمين الأخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, yan uwa masu sauraron mu a wannan kafa mai albarka da ma wanda za su saurare mu nan gaba, a ƙarƙashin jagorancin shugabanta a Sheikh Malam Musa Zakiru Nafshul Kamil, shugaban Ashabul Kahfi war Raqim na Niger, wato a babban birnin Niamey. A kuna tare da naku na yau da kullum, ɗaya daga cikin wa'izai na Ashabul Kahfi war Raqim Niger, wato Kanya Malam Je Kafada da Magaram Zandayar, kuma almajiri ne daga cikin almajiran a Sheikh Malam Misbahu ɗan masanin da Magaran gabaki ɗaya, wato wani kwafsain da Abu Ruqayya. Ina cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To kamar da kuke ganin unwani kuma jadwali ya gabata a ainihin wato kan karatun da zamu gabatar ko kuma muhadara da zamu gabatar zuwa ga ɗaya daga cikin 'yan uwa mai suna Mas'ud Hotoro, wato Kano, Najeriya kenan. To wannan bawan Allah akwai wani karatu da ya gabatar a wani shafi wanda suke kiransa da shafin Sarki Zaki. Ya ɗauki gutsire ko kuma yanki daga cikin karatun maulanmu a Sheikh Daktor Al-Imam Al-Mujaddid Abdul Jabbar hafizahullahu wa ra'ah. Ya yi kata-kata ko kwance ya yi wasan yara akan hadisin, ya kuma yi abin da bai dace ba. Kuma insha Allah ta'ala a biyo mu bisa adalci ba tare da cin mutunci kamar da yi ba, za mu ba shi ansa. Duk da yake mun so mu shiga cikin kafar, to amma diba da a ainihin wato koyarwa ta wannan shugaba na mai albarka al-Imam Abdul Jabbar, da kullum yake ce mana, ba zan manta ba, ina cewa da yawa daga cikin al'ummar da kuke ga suna ta yin tsitsi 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 Abdul Jabbar Abdul Jabbar, yace ba su sanni bane, ba su fahimci tahira bane, kuke bin su a hankula kuna nusantar da su. Hakan kuma yasa kake ganin da yawa kullun shigowa ake, kullun tafiyan na shigowa ake. Yace ba su fahimce ni bane, ba su fahimci karatun bane kwata kwata. Da za ka zo ka yi wa mutum karatun a hankali, sallah sallah, ya kwantar da hankalinsa. To wasu da yawa daga gaske hana su ma ake saurara. To shi yanzu wannan wani zai iya cewa a ai ya zauna cikin Ashabul Kahfi ma ƙarshe ba ta, sai in ce da kai wannan shi yafi komai dai ansar wannan ita fi komai sauƙi. Annabi alaihi salatu wassalam yana da sahabbai. Akwai ɗaya daga cikin sahabbansa wanda da kai da ni da shi da kowa bai isa ya fidda shi daga cikin sahabban annabi ba. Dan tuni malamai sun buga mai stamfi, sun tabbatar da sahabin annabi ne tun talo-talo. Kai sahabban annabi sun yarda da shi ma sahabi ne, sun yarda sahabin annabi ne shi ma. Shi ne wa Harqus ibn Zuhair, wanda aka fi sani da Zulkhuwaisira. Kun san dai takaddama da ta faru tsakanin shi da annabi. A gurin annabi ya karanci alqur'ani, makaranci ne na yankan shaku, sahabi ne, sallah, azumi, zakka, komai dai yana yi. Amma ƙarshe kun ji abin da ya gaya wa annabi, ya tuhumi annabi da rashin adalci. To da haka dan Mas'ud ya tuhuma da Jabbar wani abu ne bako. Kuma Al-Isaba fi tamyiz sahaba, dan uwa mai sauraro, zaka ga yadda Ibn Hajar ya kamba lamarin bawan Allah nan, tarjama ma wajen biye masa dan ya tabbatar ma da sahabban annabi ne ba na wasa ba. Zulkhuwaisira tarjama wajen biyu Ibn Hajar ya yi masa a cikin Al-Isaba, kuma ya tabbatar kai hatta Sayyidina Umar, khalifa manzo Allah na biyu, yana daga cikin wanda yake ji da su, yake tura su yaƙi, ya ɗora shi a matsayin gwamna na yaƙi. Sayyidina Umar yake ɗora wannan Zulkhuwaisira a matsayin shugaba rinduna na yaƙi na musulmi da su yi yaƙo kafirai. Da haka Sayyidina Umar na daga cikin manya-manyan sahabban da suka yarda da sahabbanci da musulunci da imanin Zulkhuwaisira dan yana tura shi yaƙi. To da haka wannan ba bako ba ne dan Mas'udu yayi wa malam wani abu ko abin da ya kama da haka, gashi mun kawo muku shi ma sahabi ne wannan. Sau da haka kenan. Amma ansa ana ita ce mai sauƙi, idan yana gana abin kwaɗa ba daidai ba ne ya ba da ansa. Har yau duniya tana bin ka ansa ba shi kai Mas'udu menene aka yi maka a cikin Ashabul Kahfi kafin ka barta? Wace hujja ce da kai ka kasa gaya duniya, amma ka iya hutuwa duniya ka zazzagi malam har ka kafirta shi, ka kasa faɗar abu ɗaya da malam ya yi maka. Wannan hujja ce wanda ko a gaban Allah za a taɗe ka ba da ansa in nan duniya ka ki badawa. Bi iya bai faɗa amsa guda ɗaya ga abin da malam ya yi masa kafin ya barta, sannan ya barta. Ƙarya kake, baka ba da ansa ba har yau kuma muna bin ka bashi in ka isa kawo mana ansa. Amma alhamdulillah lil asaf, akwai ɗaya daga cikin gidajensa, shi Mas'udin gidajensa na almajiransa, akwai ɗaya daga cikin almajiransa, idan ya so zan kama sunansa ma, ya yi min bayani akan lamarin da yake faruwa. Zan kama sunansa ma idan ya so, sunansa ma ina ji ko injiniya Mamman Sani ya san shi sarai. Da haka na wani dan ya gane ƙyar nake kallon sa, ya taɓa min bayani shi wannan almajirin naka kai Mas'udu yake cewa, yake min bayani akan malam, ai malam kaza yana da mutane ne a kusa da shi, su suke watsa mishi jama'a, su suke kaza kaza. Amma taƙaice dai yayi yaba mu ma, yayi bi malam, shi wannan almajirin naka kai Mas'udu yayi bi malam, yayi bi malam Jabbar sosai. Ƙarshe kuma ya nuna mun, yayi mun ishara kan cewa hatta kai kanka abin da ya ka bari wa'innan na kusa da malakin nan su ne suke yin kaza, suke yin kaza, baka ji daɗi ba kai kuma ka bar malam. Ba wai malam ba, na kusa da malakin wannan. Ƙarshe sai hakan ɗin ta sa na je na yi bincike. Na yi bincike gamsasshe, aka tabbatar min da abin da ya sa yake ganin haushinsa shi Mas'udu ya bar tafiyar. Akwai kwamitin da aka haɗa, duk wanda zai yi wa'azi daga cikin wa'azin Ashabul Kahfi Raqim dole sai ya zo kwamitin na sun sami hannu. Wata matsala zaka tauna, me zaka faɗa, abin da ka faɗa daidai ne, akwai gyara da za a ma a buga masu tamfi sannan ka je ka yi. To shi kuma Mas'udu baya son wannan girman kai, shi so yake duk abin da ya shirya kawai zai yi, saboda shi ma wa'azi ne, a naɗa shi wa'azi har ma shugaba na wa'azai. To ƙarfin ka bai kai hakan ba da zaka ce ka je ka iya bugar ƙirjin ka je ka yi karatu da sunan Ashabul Kahfi ba tare da an tantance ma ba. To girman kan tsiya shi ya isa hakan din ta sa ya fita. Wannan shine abin da ya tabbata, in ya isa ya zo ya karyata. So ke zai abin da ga dama. To kuma wannan ma karatun da za mu yi yana daga cikin abin da ya jaza makin. Kai baka san karatu kuma ka tsaya a biya ba za a biya ma ba, amma ka zo kana ta hauka. To da ku biyo mu karatun na yau ma abin da zai karantar da shi kenan. Me ya idan na kawan nan ta Sarki Zaki? To jama'a masu sauraron mu, ga abin da Malam Mas'ud ya sa aka danna mishi a wannan kafa ta Sarki Zaki, ya sa Sarki Zaki ya danna mishi wato yankin muryar malam domin ya yi surutansa akan wannan murya ta malam. Za mu danna bayan kun saurare ta, insha Allah ta'ala za mu dawo mu tuna mara baya soyayyen nan da Ashabul Kahfi ta nuna ma cewa take ta nuna maka ta cewa idan za ka yi karatu tsaya a gaya maka yadda lamarin yake, kar ka je ka yi kwaba, tsaya a koya ma. Soyayya ce wannan, yau ma za a tabbatar ma da wannan insha Allah. Rashin sani ne yake sawa kake ganin wanda yake cewa tsaya ya gyara maka a matsayin makiyinka, amma ku biyo mai uwa me Mas'udu ya da ya sa aka danna na muryar malam domin ya magana akai. Kaina.
Annabi ya shigo gida, dama kullum sai annabi yana gidansa. Yana kashe a ban ɗaki ya same shi, ana wanka ne kake, yana wanka. Na janaba ne ko na juma'a ne? Ya ce da annabi na janaba ne. Ya ce to ka sani ba za ka gamu da Allah lafiya ba sai ka wanke ku kaza, ka wanke ku kaza, ka wanke ku kaza. Ya ce wanda lokacin annabi ya ce masa. Ya zama da ni a gabansa ya nuna ne. Wanda
To alhamdulillah, da fatan dai al'umma kun saurari da muryar ta yi ƙasa, amma duk wanda ya koma wancan maqta'in na shi wanda yayi zai yi muryar ta fa haka fitarwa. Abin da dai ya yanko shine malam ya janyo hadisin Anas dan Maliku, wanda a faɗinsa shi Anas yawan iya wankan Juma'a annabi ya iske shi da yake nuna masa ga yadda zaka yi, ga yadda zaka yi. So a taƙaice dai kuma sai malam ƙarshe ya ce haka hadisin yake a cikin Ibnu Asakir da isnadi sahihi. Malam ya ƙara maimaitawa saboda ya fitar da ɗalibai daga cikin duhu, ya ce da isnadi sahihi. Amma Mas'ud ya fahimci wannan in kiyaye ta malam. Malam ya faɗa abu ya ƙara maimaita maka, amma saboda kai Mas'udu hadisi baka fahimta ba, ya ce da isnadi sahihi. To ku riƙe mu wannan gaba, ba zan yi magana akan ta ba yanzu da yake farkon karatu ne, sai daga sai mun shiga ciki zan bashi ansar ta. Ku riƙe mu ita dai, kar ku manta. To mi Mas'ud ya faɗa dangane da wannan abin da malam ya kawo? Mas'ud sai ya ce to bari wai shi zai koma ma zai karanta isnadin. Ga babban malami tau akramakallahu Sheikh Malam Mas'udu, yan uwa ku biyo mu ji Sheikh Malam Mas'udu zai biya mana isnadin hadisin sannan ya biya mana matani. Akramakallahu tafaddal mashkuran ma'jura. Ku tsaya ku je nake karanta isnadi yan uwa a makarantar Mas'udu. Mas'udu ku biyo yan uwa ku sha isnadi.
Wannan hadisi da ya faɗa ya ce yana daga cikin Ibn Asakir, wannan gaskiya ne. Hadisin ya zo a cikin Tarihu Madinati Dimashq na Ibn Asakir din, wanda shi ne Abul Qasim Ali ibn Hussein Ash-Shafi'i, wanda aka haife shi a shekara ta 499, ya yi wafati a shekara ta 571. A takikin da na duba, nuska da na duba, takikin Muhibbuddin Abu Sa'id Umar bin Garama al-Umari, sai ina Darul Fikr. Hadisin yana nan a cikin juz'i na 43, shafi na 210, tarjama ta 5063, a ƙarƙashin tarjamar Ali bin Muhammad bin Al-Qasim ibn Balagin. A ƙarƙashi ya kawo hadisin. Ga isnadin hadisin da dai yake dogo ne. Ya karɓo daga Ali bin Muhammad bin Al-Qasim bin Balag, wato shine Abul Hasan Al-Muqri, limamin masallacin Dimashq. Shi kuma ya ce ya ji a gurin Abubakar Muhammad bin Ali Al-Maraki da kuma Abubakar Ahmad bin Muhammad bin Sa'id bin Ubaidillah bin Baqisin da kuma Abu Dada Ahmad bin Muhammad bin Ahmad bin Bayyad da kuma Ali bin Musa As-Simsar. Yace na karanta da rubutun hannun Abu Husaini Al-Maidani. Yace kuma sun Abu Muhammad ya ba mu labari, ji Maidani. So Abu Muhammad Abdullahi bin Hassan bin Ammar ya ba mu labari, karanta shi ma ya ce ya karanta a gurin Abdulaziz bin Ahmad. Shi kuma ya ce Abdul Wahab Al-Maidani ya gaya masa. Shi kuma ya ce Abul Hasani Ali bin Muhammad bin Balak ya gaya masa, limamin masallacin Dimashq. Yace Abubakar bin Muhammad bin Ali Al-Maraki ya gaya masa. Shi kuma ya ce Abu Ya'la ya sanar da shi, shine Ahmad bin Ali ibn al-Musanna at-Tamimi al-Mawsili. Shi kuma ya ce Abdul A'la bin Hammad An-Nasi ya gaya masa. Shi kuma ya ce Hammad bin Salama ya gaya masa. Shi kuma ya ce daga Thabit al-Bunani. Shi kuma ya ce daga Anas bin Malik. To wannan shine ƙarshen hadisi, ƙarshen isnadin hadisin. Zaka sai magana akan matanin hadisi.
To alhamdulillah, kun ji gangaram ya ce wannan shine ƙarshen isnadin hadisin. Wajen minti nawa ya haɗa kan shi zuwa. Ku ga yadda ya haɗa zuwa, ku ƙirga da Allah tsakanin janyo isnadin zuwa ƙarshe wajen minti nawa ya ɗauka. Duk ya haɗa wannan zuwa, kuna ji kun ƙarshe aka ce wannan shine ƙarshen isnadin hadisin. Sannu sannu akramakallahu a Shehu Mas'udu. To biyo ni Sheikh Mas'udu. Bara mu fara daga farkon maganarsa. Me ya ce yanwa? To jama'a, ga abin da Malam Mas'udu ya fara da shi kafin ya janyo isnadin hadisi. Me ya fara da shi? Kamar da kuka saurara, abin da ya fara da shi shine sai ya ce ga isnadin hadisin, duk da yake dogo ne, ya karɓo daga Ali ɗan Muhammad ɗan Qasim ibn Balagh. Ku riƙe wannan kalmar da kyau, za ta ainihin wato haska muku abubuwa masu yawa a ƙarƙashi.
Kafin ya janyo isnadi ya ce ga isnadin hadisin, duk da yake dogo ne, dan ya tabbatar muku aiki zai shiga kamar yadda muka janyo muku ɗazu da ƙyar ya gama isnadin hadisi wajen minti nawa. Ya ce ga isnadin hadisin duk da yake dogo ne, ya ce ya karɓo shiwa wato wai Ibnu Asakir. Bayan ya ɗago littafin Ibnu Asakir ya yi ta nunawa ya faɗi kaza kaza, ya ce ga isnadin hadisin duk da ke dogo ne. Bayan ya gaya mana ga tarihu Madinati Dimashq a hannun shi, gashi gashi, ga ɗaba'a, ga mene, ga mahaƙiƙai. Sai kuma daga ƙarshe sai ya ce, ma'ana ya buɗe shafi yanzu shi karatu. Bayan ya ɗago littafin Ibnu Asakir sai ya ce ga isnadin hadisin duk da yake dogo ne, ya karɓo shiwa Ibnu Asakir, wai ya karɓo daga Ali ibn Muhammad ibn al-Qasim ibn Balagh. Sai ko ya fara jan isnadi kaza kaza, sai ya fara har zuwa ƙarshe kai. To a nan nake cewa ayyuhal ikhwa wal akhawat, a kun ji abin da Malam Mas'ud ya faɗa. To ni a nan nake cewa abin da Malam Mas'ud ka faɗa ba gaskiya ba ne kwata kwata kwata. Ibnu Asakir bai karɓo ba daga gurin Ali dan Muhammad dan Qasim ibn Balagh. Na lakaci hancinka idan za ka iya musawa ce ba haka nan ba ne, abin da ka faɗa ne daidai. Wannan ƙalubale na farko, abin da ka faɗa na ce ba gaskiya ba ne, rashin sani ne, jahilci ne yasa ka faɗa haka. Karatun da ake koya ma ake biya ma shi da ka kiya girman kai ya kore ka, shine yau zai biyo ka a fili a gaban jama'a bayyana ba shi. Da haka na ce Ibn Asakir bai karɓo ba daga gurin Ali ibn Muhammad ibn Qasim ibn Bala kamar da ka faɗa, ƙarya ne, bai karɓo ba. Ga yadda lamarin yake, bari a fara biya ma karatun yadda yake. Malam da Allah, alal akal ka koma cikin unguwarku, ka koma daga cikin ko da cikin almajiran almajiran ma ne a koya maka karatun da ake kiransa da ilmin rijal. Kaɗan ka je a ɗan haska maka kutubu tarajum ya ake karanta su. Ba haka ake zuwa maktaba, na ga maktaba jingim a bayan shi kuma maka karanta ta haka. Koma tun daga manyan malaman farko da suka fara rubuta littattafai na tabaqat na malamai, tarajum, kutub tarajum, kaga yadda suke kawo abin da ke malamai. Da farko kama tun daga tabaqatul kubra ta al-Imam Ibn Sa'ad al-Kufi, tun daga ita ka dawo baya hatta su Bukhari wanda kake karatu a kansa, al-Imam Bukhari kansa, kaga yadda ya tarajimu na malamai ya yake yi idan ya zo. Ka bar su Bukhari ka dawo kan su al-Imam al-Uqayli, al-Imam Ibn Adi, ka dawo bayan sa al-Imam al-Mizzi mai Tahdhibul Kamal, kai har zuwa kansu Ibn Hajarin, ko kuma in ce Imam Zahabi mai Siyar A'lamin Nubala, da kuma su Ibn Hajarin, ka ga ya suke yin, ya suke tsara ainihin wato a littattafansu idan za su kawo tarajimu na malamai, ya kuma ake karantawa. Ibn Asakir ma irin wannan ɗabi'a ta sibi. To da haka Ibn Asakir ya kawo Ali dan Muhammad ne a matsayin zai mara tarjama, ba wai zai kawo isnadin hadisi ba. Amma kai yanzu ka zo ka ce wai ya karɓo daga Ali dan Muhammad, me haka? Ya kawo ma shine ga tarjama kamar yadda ka faɗa ta 563 dan ya gaya maka waye Ali dan Muhammad. Sai ya ce da kai Ali ibn Muhammad ibn al-Qasim ibn Balagh Abu al-Hasan al-Muqri. Sai ce Imamu Jami'u Dimashq, limami ne na jami'a, ko kuka ce masallaci na juma'a kansa gaba ɗaya na Dimashq gaba ɗayanta. In ka tafi Dimashq, waye limamin ta gaba ɗaya a zamaninta? Shine wannan. To da haka yana ma ta'arifinsa ne, wannan ta'arifi ake ce masa. Ka gane ko? Ka koma a biya ma karatu da kyau, ka bi sala sala. Da haka zai ma ta'arifin wannan malami, sai ya ce da kai sami'a. Waye sami'a? Damirin yana koma gawa na sami'a. Tambaye ka miki, damirin yana komawa ne gawa? Yana komawa ga Ali dan Muhammad dan Qasim. Ka riƙe wannan karatun da kyau. Damirin sami'a yana komawa ne ga Ali dan Muhammad. Kuma waye yake faɗa? Shine Ibn Asakir, shine yake faɗa haka. Ma'ana sami'a shiwa Ali dan Muhammad dan Qasim dan Balagh ya ji hadisi. Saboda mai al'adarsa su da malamai idan suka tarjama malami, in dai ba majhuli ba ne, sai sun gaya maka waye shi da farko. In sun faɗa ma sunan shi kamar da ka yanzu, sannan kuma sai su gaya maka a ina yi karatu da kaza da kaza da dukkan wani abu da zai biyo baya. To shine yanzu ya gaya maka waye shi, ya ce maka Ali sunan shi, dan wane dan wane dan wane, sannan ga matsayinsa a duniyar musulunci a zamaninsa, shine limami a duk Dimashqa gaba ɗayanta.
Sai kuma yace da kai sami'a, amma fa ya karɓa hadisi, ma'ana yayi karatu a gurin Ababakar Muhammad dan Ali Almuragi. Kaga wannan malamin sa ne fa. Sannan wa wannan wawu me ake ce mishi? Wawul ataf. Aka ce kai karatun lugha a cikin nake ji kana abin nan, yanzu duk baka san wannan ba. Sai ya ce wa wawul ataf kenan. Bayan Abubakar Muhammad dan Muragi, Ali dan Muhammad dan Qasim Albalagi dai ya dai ji karatu a gurin Ababakar Ahmad ibn Muhammad ibn Sa'id ibn Ubaidillah ibn Fatis. Wa na ma ya kawo al'ataf wa Abad Dahda shine wa Ahmad ibn Muhammad ibn Ahmad ibn Tayyan wa Ali ibn Musa Simsar. Kaga wayannan guda hudun nan dukan su malaman Abubakar dan Qasim, a malaman wane? Ali dan Muhammad dan Qasim dan Balag ne. Wannan tarjama ce ta ƙare, kuma yanzu sai malam zai shiga karatun isnadin hadisi. Amma duk kai baka san wannan ba, sai ka mamayo suka cakula kace wai duk isnadin hadisi ne da haka dogo ne, bari in fara muku. Ibn Asakir ya karɓo wai daga Ali dan Muhammad dan Qasim. Wa ya gaya maka? Wannan tarjama ce yake ta'arifin sa ne maka. Bayan ya ma ta'arifin shi, sai ka maka malaman da yayi karatu shi a gurin su, wa'annan guda hudun gaba ɗaya duk malaman sa ne, saboda mutum ne fatacce sananne shahararre. To kun ji yanda lamarin yake yan uwa. A al-Imamu Ibn Asakir bayan ya kawo mana tarjama bawan Allah nan, ko kuma yayi mana ta'arifin wannan bawan Allah mai suna Ali ibn Muhammad ibn al-Qasim ibn Balagh, yayi mana ta'arifin sa wane ne shi da matsayinsa a gurin a duniyar ilimi a zamaninsa. Limami ne ma a Dimashqa gaba ɗaya idan ka tafi, shi ne oga lamba ta ɗaya. Sannan sai ya kawo mana irin gwagwarmayar da ya ta shan karatu, farto da ya sha a gurin malaman da ya sha karatu, ya zano wa'annan malaman guda huɗu gaba ɗaya. Amma wannan malaman da ya zano a matsayin malaman Muhammad ɗan Qasim, ku tsaya ku ji can gaba za ku ji yanda Mas'udu, Malam Mas'udu hoto da yake cewa duka wai rijalun sanad ne su. Ku sha dariya. To amma yanzu mabi Ibnu Asakir me yake faɗa, kun ku riƙe da littafin a gaban ku. Ibnu Asakir sai ya dawo da mu kan hanya, ya ce da mu qara'atu. Kaga yanzu zai fara karatu, yanzu zai fara jan isnadi. Wancan tarjama yayi da ta'arifi. Ibnu Asakir sai ya ce qara'atu bi khatti Abil Husayn al-Maidani. Ni Ibnu Asakir na karanta amma da rubutun hannun Abil Husayn al-Maidani. Wa akhbarnahu Abu Muhammad. Wa wawul me yake kiransa wannan? Malam Mas'udu. Wannan ma wawul ataf ne. Da yake mun biya maka karatun da zai bai mun kalmar dogon turanci ba. In kana ɗaukan haske yanzu wannan kawai ya ishe ka. Kaga nan ma ya ce wa akhbarnahu Abu Muhammad Abdullah ibn Asad ibn Ammar qira'atan an Abdul Aziz ibn Ahmad. Shi ma sai ya ce ana bi ma'ana anba'ana Abdul Wahhab al-Maidani حدثني أبو الحسين علي بن محمد بن بلاغ إمام الجامع بدمشق. Shi ma sai ce wato na Abubakar Muhammad ibn Ali al-Maraghi sai kuma Abu Ya'la. To kenan ƙarshen isnadin da malam yayi ta abin nan akan sa ya ƙare. To kun ji dai da lambar yake yanzu yana na karanta kin nan yan uwa, yana na karanta isnadin hadisi na mutum da kuka samu tun daga qara'atu bi khatti Abil Husayn al-Maidani, ku ce min ɗaya. Na biyu Abu Muhammad shine Abdullahi dan Asad ibn Ammar. Na uku shine wa Abdul Aziz dan Ahmad. Na huɗu shine Abdul Wahhab al-Maidani. Na biyar shine Abul Hussein wato Ali dan Muhammad ibn Balagh. Na shida shine wa Abubakar Muhammad dan Ali al-Maragi. To amma Malam Mas'udu da ya zo jan isnadin mutum nawa ya kawo kafin Abu Ya'la, kafin mu zo wannan ku tsaya ku ji ku sha mamaki a makarantar Malam Mas'udu. Wayyo ku tsaya ku je da ake jan isnadi a makarantar Malam Mas'udu.
Sannan ya ce daga kan Abu Ya'la zuwa ga Annabi, to waɗannan mazajen su ne sanannu, amma ragowar, wato kaga kenan su waye ragowar? Abu na ɗaya akwai shi Ali ibn Muhammad ɗin, wato shine Ibn Balak, Ibn Qasim bin Balak, abu na ɗaya kenan. Sannan na biyu akwai Abubakar Muhammad bin Ali al-Maragi, wanda na biyu kenan. Na uku akwai Abubakar Ahmad bin Muhammad bin Sa'id bin Ubaidillah bin Fatis. Na huɗu akwai Abu Dahda Ahmad bin Muhammad bin Ahmad bin Tayyan. Na biyar akwai Ali bin Musa as-Simsar.
Kun ji yan uwa, Har mutum biyar kuna ji tun daga farko isnadin kun ji da yake cewa na ɗaya Ali dan Muhammad Ibn Qasim dan Bala, na biyu wane ne wane ne, kun ji ya zanyo. To duka na ce Malam Mas'udu ƙarya ce, wa'annan malaman da ka zanyo gaba ɗaya har zuwa shidan da ka faɗa ƙarya ce, babu su. Ƙarya ce, ba isnadin hadisi ba ne wannan ka jawo. Tarjamar malami ce da kuma malaman da Ibn Asakir yake nuni ya je yayi karatu a gurin su. Wannan ƙarya ce, in ka isa ka kwaci kanka. Babu. Kwata-kwata wannan makarantar ka ce ta Mas'udiya hujja. Amma in ka iya, in kashin ka ya kwari, zo tabbatar min suna daga cikin isnadin hadisin, mi gaba da gaba da kai. A ina ne me ka kakiya? Ina kake fito mi gaba da gaba da kai? Ƙarya ne. Amma bari an barka ka gama janyo isnadin hadisin da kanka, tunda duniya ce yanzu kowa yana sauraro, ba ƙarya aka ma ba, an kunna ma muryar ka ce, kuma littafin ga yana a hannun kowa, za mu karanta. Kai in ka isa ka Musa, ko mai sauraro in ya ji zahi, in ɗan ɓangaren ka ne ya musa, ya haɗu da mu, ya fito a ga yadda za a lamarin. Ƙare karanta isnadin, ka ƙirga da hannunka, da ƙwarar hannunka, ka faɗa muku mu ƙaryata ka faɗi.
Sannan ya ce daga kan Abu Ya'la zuwa ga Annabi, to waɗannan mazajen su ne sanannu, amma ragowar, wato kaga kenan su waye ragowar? Abu na ɗaya akwai shi Ali ibn Muhammad din, wato shine Ibn Balak, Ibn al-Qasim bin Balak, abu na ɗaya kenan. Sannan na biyu akwai Abubakar Muhammad bin Ali al-Maragi, wanda na biyu kenan. Na uku akwai Abubakar Ahmad bin Muhammad bin Sa'id bin Ubaidillah bin Qudis. Na huɗu akwai Abu Dahda Ahmad bin Muhammad bin Ahmad bin Tayyan. Na biyar akwai Ali bin Musa as-Simsar. Akwai Abu Al-Maidani. Na bakwai akwai Abu Muhammad Abdullah bin Asadin bin Ammari, shine na bakwai. Na takwas akwai Abdulaziz bin Ahmad. Na tara akwai Abdul Wahab Al-Maidani. Na 10 akwai Abubakar Muhammad bin Ali Al-Maragi. Tilka asharatun kamila. Waɗannan mazaje guda 10 gaba ɗayansu ba ma'arufai ba ne, gaba ɗayansu ba sikatu ba ne. A iya wannan karatu da na koro.
To alhamdulillah, kun ji abin da yake faɗa, tilka asharatun kamila, har ayi Qur'ani aka janyo. Ya janyo su ga su ruwatu guda 10, amma gaba ɗayan su ba ma'arufai ba ne. To amma dai na farko dai kar ka manta na ce ƙarya ce wannan guda 10 da ka janyo har zuwa Ali dan Simsar kin, wannan ƙarya ce, ba isnadi ba ne. Daga qara'atu ne farkon isnadi. Da haka da muka ƙirga kamar da na faɗa, mun samu mazaje guda shida ne, kai kuma yanzu ka ce 10 ne. Ina ka farauto hudun? Duk tare wannan ba malaman isnadin hadisin ba ne, ƙarya ne wannan guda hudun. Sannan kuma wani abu da zan ƙara haska maka, da a ce kayi karatun lugha ma kamar yadda kake faɗa, ko kayi karatun hadisi kai zai fi dacewa. Da Allah ka taɓa karanta ainihin wato Sahihu Muslim? Dan na san shi yake da yawan wani abubuwa irin haka. Sauran malaman ma suna yi gaba ɗaya, duk malaman musulunci suna yi, irin su Abu Dauda duk suna wannan. Muslim yana wannan. Bari dan ma ishara kaɗan. Muslim zaka yi a cikin ruwa a cikin sahihinsa, idan ya kawo mazaje a cikin isnadin hadisi in suna da yawa, idan biyu ne a isnadin silsilar hadisin, sai ka ji ce haddasa fulan wa fulan, sai ka ji ce ƙala. Na tabbata ka san wannan karatu. In ko mutum uku ne abin da ya gaba, sai ka ji ce ƙalu bayan ya gama. To kai malam wa sunanka? Malam Mas'udu, yanzu da ka janyo isnadin hadisin a faɗinka tun daga Ali ɗan Muhammad ɗan Qasim, da Abubakar ɗan Ahmad ibn Sa'id ibn Abdullah ɗan Fadis da Abad da Hada, da kanka ke cewa Abad da Hada da waye da waye, me yasa bai iya cewa ba kuma qalu duka sun zantar da ni dan ya tabbatar ma duka sanan hadisin ne? Ai ya kamata ya ce da kai qalu. Bari ba ka ilmin ishara guda ɗaya. Akwai hadisin Abu da rawaito a cikin sunan kinsa, hadisi ingantacce na wanda manzon Allah sallallahu alaihi yake hana mutane su dogara da hannayensu yayin da za su yi sallah, wanda al-Imam al-Qurtubi wannan al-Hafiz al-Qurtubi sananne a cikin littafinsa wanda ya al-Mufhim lima ashkala min talkhis kitab Muslim, Ya shirya hadisin wanda ya tabbatar da cewa hadisi ne da wanda hatta Malikiya su Ibnu Qasim suka dogara da shi na hujjar su na kin kabalu, kamar da Maliku ya tsane ta. Annabi ya hana in ka tashi kana tsaye a sallah ka dogara da hannayenka. Al-Imamu Al-Qurtubi ya ce wannan hadisin shine hujjar Malikiya, wato babba daga cikin hujjar na tsanar yin kabalu a sallah dan annabi ya hana. Hadisi na Abdullah dan Umar. To wannan hadisin ka kuma cikin Sunan Abi Dauda zaka ji a hadisin wannan al-Imam Abu Dauda yana cewa yi dai ka mazaje guda huɗu, da gaske akwai Ahmad dan Hanbali, akwai waye, akwai waye, Abdul Malik, akwai waye, duka guda huɗu dukkan su malamai ne ma'arufai shahararru na duniyar musulunci da ke karɓar waye su. Iya gamawa sai ya ce qalu, duka sun zantar da ni, dan ya tabbatar ma duka cikin silsilar hadisin ne. Amma wannan Ibnu Sake bai gama ba ko dai kawai kai ka ɗauka har kawai kai shikenan ka sami sanadi. Ka riƙe wannan karatun an biya mashi dukkan waɗancan da kaji Ibnu Asakir yana cewa sami'a aba, da kaji iya cewa sami'a Ababakar Muhammad dan Ali al-Malagi wa Ababakar Ahmad dan Muhammadu wa Abad Hada, sannan wato wa Ali dan Musa Simsar, duk wa tsakin da ya kawo ko bai ce da kai kalu ba, ya tabbata ma da cewa ashe tarjama yake da ashe isnadin hadisi ne cewa da zai da kai da ƙarshe ƙalu duka sun ce da ni qara'ana, he ka nuna jami'i ba zai ce qara'atu ba. Ya za a iya janyo maka mazaje wajen guda huɗu tun daga Ali dan Muhammad da Abubakar Ahmad dan Muhammad da Abad Hada da Ali dan Musa Simsar, kuma ƙarshe ce qara'atu. Wannan wani irin jakin larabci ne wannan kin malam Mas'udu? Ka janyo wajen mazaje nawa da kama wawul ataf, kuma ƙarshe kuma a ce qara'atu, kuma tarkibin larabcin yayi. Malam Mas'udu, wani irin larabci ne wannan kin? Qara'atun ta tabbata ma shi ba su ba ne suka wada duk wani malaman, ba isnadi ba ne. Qara'atu kaɗai za ta iya dawo da kai baya ka gane cewa ba isnadi ba ne shi ke karanta, dan qara'atu lamiri ne na mutum ɗaya. Da cewa yi qara'ana duka sun ce qara'ana, qalu qara'ana, sai zaman tu magana su ce. Amma wannan shafi ne na lugha, sai wanda ya yi zurfi a ciki zai gane abin da nake faɗa, amma ko ɗalibi ilimi ya sa abin da nake faɗa. Da haka ta sai dai wannan isnadin da ka janyo ƙarya ne. Matan goma ne da kace tilka asharatun kamila, kai ne ka zabga ta ba, kai ne ka zabga su, ƙarya ne, babu su a cikin isnadin hadisin. Yanzu za mu shiga ko mu yi matsalara akan abin da ya shahi abin da kin baki ɗaya. So da haka wannan tilka asharatun kamila kin da ka faɗa ƙarya ne, babu su. Na ga maka magana wanda za ta gamsar da kai insha Allah subhanahu wataala. Ga abu na gaba. To wannan shine haƙiƙanin karatun fa yan uwa, wannan shine karatun. Amma idan ka Musa kai Mas'ud, kana gana abin na faɗa yanzu ma kana ɗan sauran kazar kazar da zaka yi, billahi allazi ƙofa a buɗe, fito ka ce wani abu akai. Shi yasa ai da na kira da ka ji murya ta ce da ka ɗan ban dama, sai ka ce a ba za ka ba da ba, a'a zan baka izini mutlaki, kuma sai ka dawo ka ce a ba zan baka izini mutlaki ba, amma dai yanzu in kira ka da dare za mu ci gaba da bayani. Har yau daren bai ba, na yi kiran duniyan nan kakiya. So da haka shi yasa Ashabul Kahfi da kake ga tayi shiru da na sama da kai ma ba kai ba, billahi lazi to sai ne kawai take ji saboda ba ku gane karatu. Amma yanzu shafa kan da aka yi za a gane kallon ka ake, wai a wani maktakin ka hacca kake wai kai ne kai daidai da ka zauna ma da malam. Eh, ya Allah malam. To wallahi Ashabul Kahfi dai yanzu dai na san jikinka ya gaya maka, hatta almajiran malam sai dai su tausaya maka wallahi, ko ni ba alfahari ba in ka isa warware wannan damkar da ne maka. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam abin dama da yake ji mana, wallahi dama abin da annabi yake ji mana, shi yasa a hadisin da ya inganta yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibad, walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama hatta idha lam yabqa 'aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhala fasu'ilu fa'aftau bighairi 'ilm fadallu wa adallu. Wannan shine abin da annabi yake ji mana. Lokacin da aka rasa malami na kirki wanda ya san karatu, sai jahilai su ɗora kansa matsayin malamai, a yi musu tambaya akan abu wata mas'ala sai su ba da fatawa ba tare da sun sani ba, kuma sun san su daman jahilai ba sanin ba, domin me suna ba da fatawa ne fadallu wa adallu, suna ba da ta ne su su ɓace kuma su ɓatar da wanda suke biye da su. Amma ba da haka ba, ka shiga kafa ana jin ka kace Ai ga ka za ka karanto isnadin hadisin da zaka wa malamin da duniya ta shaida malami ne raddi. Da farko ma ka ce Ibn Asakir ya rawaito ruwaya wai daga Ali dan Muhammad dan Qasim. Wannan wani wauta ce wannan ke. Ashe da ɗalibai suke sauraron ka, wallahi farkon wannan kalmar taka ta farko kawai ta ishi su rihe bakin ka ce da Allah yi mana shiru, kauce da Allah. Wallahi da akwai malamai a gaban ka. To amma babu. Wannan wani wauta ce. Ka cakuɗa hadisi, isnadi, ka cakuɗa tarjama, ka cakuɗa abin da kin malamai, ta'arifin malami da isnadi, duk gaba ɗaya ka ce isnadi ne wannan. Fa inna lillah. To wannan ba shine ba. Mu shiga karatu kawai, zaka ga jikinka zai gaya maka, jiki magayi. Abin da kake cewa shine ƙarshen bayan ka gama isnadin hadisin sai ka ce wai Ibnu Asakir ya ce daga Abu Ya'ala zuwa kan manzon Allah, to waɗannan su ne ma'arufai siqatu. Isnadin hadisin daga bakin Abu Ya'ala zuwa kan manzon Allah, to wannan su ne siqatu, su ne kake cewa wai su ne siqatu. Amma wannan goman na baya wanda ka janyo da kake ta tilka shirin kamila, sai ka ce wai dukansu ba siqatu ba ne. Kai dukkansu gaba ɗaya, kowane ɗaya daga cikinsu a bai ma halatta a karɓi ruwayarsa ba. To sai nake cewa wannan jahilci ne da gare ka, da kuma laƙawa Ibnu Asakir da ƙarya. Bai faɗa ka ba. A Ibnu Asakir ya ce na'am su ne ma'arufai siqatu, amma bai ce ba wa'innan goma na baya da ka zanyo dukansu ba ma'arufai ba ne. A'a, ba su da rauni, kai bai ma halitta karɓar su ba, duk bai faɗa ba, ƙaryar ka ce wannan. Amma ku saurara dai ku ji, zan ƙara dannawa don kar aka kama an mai ƙage. Dama a samu kafi an samu da adalci.
Al-Maidani. Na 10 akwai Abubakar Muhammad bin Ali Al-Maragi. Tilka asharatun kamila. Waɗannan mazaje guda 10 gaba ɗayansu ba ma'arufai ba ne, gaba ɗayansu ba sikatu ba ne. A iya wannan karatu da na koro muna da mutum 10 a cikin isnadin, kowanne ba a karɓar riwayarsa. Amma wannan bawan Allah ya iya cewa da isnadin ingantacce. Alhali ko mutum ɗaya aka samu yana da matsala isnadin ba za a karɓa ba, amma sai da aka samu mutum 10 a cikin isnadin, amma ya iya rinsa ido, ya iya bugun ƙirji ya ce wani ingantaccen isnadi.
To alhamdulillah, kun ji dai abin da yake faɗa ko? Shi kuma wancan hata yake mai an samu mazaje 10 dukkansu an ce ruwaya su ba a karɓa, gaba ɗayansu ba ingantattu ba ne. Kun ji abin da yake faɗa. To sai in ce da kai abu na farko, a ina Ibnu Asakir ya gaya ma wannan? Kun ji da haka ce Ibnu Asakir ya faɗa. Mas'ud, a ina Ibnu Asakir ya faɗa maka ya ce dukkan su gaba ɗaya ba marufai ba ne? A ina ya jarrahe su duka guda 10 nan? Ƙarya ce. In kuma akwai kamun gurin ga Ibnu Asakir a gabana, ka ji ƙaransa. Ga littafin Ibnu Asakir a gabana, ni ban ga wannan gun ba da aka ce gaba ɗayan mutum 10 nan ba ma'arufai ba ne, gaba ɗayan mutum 10 nan ba amintattu ba ne, gaba ɗayan mutum 10 nan ba a karɓar ruwa su. Ƙaryar ka ce wannan. Amma dan ka san Ashabul Kahfi ba ta karatunta da wasa, tana yi ne bi tahqiq, bar in ma da irin yaran da za ka yi ganewa. Ni ga magabaci na da ya ce ƙarya kake na farko, ga magabacin da zai tabbatar da ƙarya kake abin da kake faɗa, ba ma Ashabul Kahfi ba za ta fara. Shi yasa yaro ni da kayan ka zan baka amsa. Shi yasa Hausawa suke cewa yaro magani a gonar yaro bai sani ba. To yanzu barin ɗauko Albani da ka ɗauko littafinsa kake surutu a kai, shi zai ƙaryata wannan abin da ka faɗa cewa Ibn Asakir ya ba a fasu ya ce gaba ɗayansu kaza kaza ne. Bari in gama ka da Albani kansa, shi zai ce abin da ka faɗa ƙarya ce, bai ba a kowa daga ciki ba. In kuma kai ka isa sai ka kawo mana gurin, dan ni na dai ka Ibn Asakir gaba ɗaya babu, ƙaryar ka ce. Ibn Asakir bai soki ko mutum ɗaya ba a ciki, kai ne ka soka da ƙaryar ka. Amma yanzu ga Albani zai fara ƙaryata ka silsilar da ka karanta, shi yasa ka tsallake gurin ta ba munafici. To jama'a, ga silsilatul ahadisi da'ifa ta Albani domin mu ji yaya lamarin yake. Malamin Su'udu, abin da ka faɗa gaskiya ne, domin mun sani duka mu gabaki ɗaya Albani ya fi ka yunwa da kuma ainihin wato a neman kai da wannan hadisin yadda zai tarwatsa hadisin. Ya aka yi Albani? Malam Albani, bismillah, ga Albani yanwa silsilatul ahadisi da'ifa tasa juz'i na 3 shafin takarda 375 a hadisi mai namba ta 6167 ya kawo wannan hadisi. Za ku ga Albani bayan ya koro hadisin da tsayinsa ga baki ɗaya, Da ya zo shafin taka 376 sai ke cewa saqa Ibnu Asakir. Albani ya ce Mallam Ibnu Asakir ya koro hadisin nan, ya kawo shi ne fi tarjamati Ali ibn Muhammad ibn al-Qasim ibn Balagh. Shine wa? Shine Abi Hasan, Imamu Jami' Dimashq. Walam yadhkur fihi jarhan wala ta'dilan. Albani ya ce hadisin nan da na kawo muku shi, Ibnu Asakir ya kawo shi a cikin tarihinsa a tarjamar Ali dan Muhammad dan Alqasim dan Balagh, amma walam yadhkur fihi jarhan wala ta'dila. Ibnu Asakir kansa bai ambaci ba jarhi ga wannan mallami, shine wa Ali dan Muhammad dan Qasim albala a dan wato albala Ibn Balagh. In zuwa yan wa in ji Albani yace walam yadhkur fihi jarhan wala ta'dila. Albani kansa bai iya faɗar aibi ba. Akwai kalmar da malamai suke faɗa ga malami rawi na hadisi, wanda wannan kalmar za ta tabbatar da wannan bawan Allah majruhi ne ko abin da ya kama da haka. Yace amma Albani da kansa sai yace Ibnu Asakir kansa bai iya faɗar wata kalma ba ta muni da za ta muna na wannan bawan Allah a cikin isnadin hadisin, balle kuma sawarwa take na takaici. To da kai mallam Mas'udu, ina ka samu inda aka jarraha shi? Gashi Albani iya tabbatar da Ibnu Asakir bai iya ba da'afa ko Ali dan Muhammad kinnan kansa bai iya da'afa shi ba, bai iya jarraha shi ba da kowace irin siga. Wala mai dhkur fihi jarhan, in aka ce wala dhkur fihi jarhan, ya shammali, ya ainihin wato ya game dukkanin wata kalmar da za a kata mai sunan aibi, imma majhuli kamar da kake faɗa, imma da'ifi, imma wato matruki, da dukkanin wata kalma ta aibi ga rawi. Albani ce lam yadhkur fihi jarhan, bai Ibnu Asakir bai ambaci ba kowace irin kalma da za ta nuna reni ga wannan malami da ya karuwa hadisin nan. To kai Masaudi, na ka samu wannan kalmar taka? Ga Albani ya kare taka. Albani ya fi ka yunwul ya taba hadisin nan, amma bai iya ba. To bisa wannan dalili yan uwa, da Albani ya ƙaryata mallam Mas'udu Hotoro, a nan nake cewa wannan hadisi ya tabbata, ya inganta kamar da malam yake faɗa. Hadisi ne sai riwatu duk rijalun wannan sassan hadisin gaba ɗaya siƙatu ne, ya tabbata. Domin me? Dalili na shine na farko, Ibnu Albani kansa ya fi kowa yin wani tarwatsa hadisin nan, amma bai iya taɓa malami ɗaya daga cikin rawatu na hadisin nan ba. Kuma tare da mun sani al'adar Albani a cikin littafinsa na silsila, idan ya ka hadisi, in a matani in a sanadi akwai matsala, sai ya biya kai da zai, in akwai namijin da zai narka ya narka ya tafki shi. Duk hadisin da Albani zai ka a cikin silsilarsa, in akwai namijin da ya ga a cikin shi akwai lakwalako, to zai bi shi ya narka, zai bi shi ya lallasa shi. Albani iya kallo sai gudu, sai gudu, bai iya ka komai ba sai ka maganar Ibnu Asakir kawai. Domin da ya samu mafaka, da ya samu wani ɗan guri game da rijalin wannan silsilar, da ya iya taɓawa. Albani kansa sai ya arce, wa ya kai masa udu maza ana gaya maka Albani ya arce, kuma ya yi turabin cewa Ibnu Asakir ma bai iya ba za a fa ko mutum ɗaya a ciki. Kai ka zo ka samu jahilai kana musu wauta. Sannan Albani, abin da zai tabbatar muku abin matsala ta kai matsala, Albani kansa sai ya yi wani ɗan abin da sai ce ai Albani da kansa sai ya ce a sai ka maganar Suyuti ta Allah alil masnu'a sai ko wancan littafin nasa dai wanda ya kawo ruwa, wanda ya kawo hadisi wanda suke mawdu'ai na ƙarya. Yace Imamu Suyuti ya kawo wannan hadisin a cikin wancan littafin nasa. Hakanan Ibnu Arak ya kawo, amma dukkan su wa'annan guda biyun Albani ya ce su ma ya suka magana kawai Ibnu Asakir ba su iya taɓa rijalun hadisin ba dukansu, kawai sai kama gai masu suka huce suka shafa kansu lafiya. To da haka wa'annan manyan malamai, Albani kansa na farko, sannan kuma ga Suyuti kansa, in ka leka littafin Suyuti wancan Allah al masnu akin wannan, zaka ga yanda Suyuti yake ta murmusar mazajen hadisi idan ba su yi mishi ba, in ya ka hadisi a ciki. Duk hadisin da Suyuti zai ka a cikin wannan littafin nasa, Wanda Albani ya ishara ya ce Suyuti ma ya ka hadisin nan a can, amma bai ce komai ba, shi magana Ibn Asakir kawai ya kawo. Za ku ga yanda Suyuti in ya kawo hadisi kafin ya ce komai sai ya diba ruwatu na hadisin, ya tattafke su, ya tafka, ya tara su daga aiki, in ya ga akwai na taɓa ya wargaza shi. Amma da ya zo kan hadisin nan ɗan ya tattare hannun rigarsa gaba ɗaya, Suyuti ya arci kawai, sai ya ce amma ga abin da Ibn Asakir faɗa, shi ma ya wuce. Haka nan shi ma wancan Ibn Arraq da Suyuti da Albani ya faɗa ba su iya faɗa komai akai bai suka arci. To yanzu karatunmu na gaba shine Albani tun da ya kasa taɓa hadisi isnadi kai ya ga isnadi ya yi. Albani ya kasa taɓa isnadin hadisi tare da mun san al'adar shi taɓa isnadi, ya ga isnadi ya arci. Suyuti ya ga isnadin hadisi tare da al'adar Suyuti a littafinsa sai ya tarwatsa isnadin hadisi ta ya gan shi. To Suyuti ma ya ga isnadin hadisi ya ja bakin shari'a ya yi gaba. Haka na Ibnu Arraq. To yanzu mu yi mana saurayen wa sai maganar ta Ibnu Asakir, wanda ita ce kowa a cikinsu da ya kawo ya make da ita. Za mu ɗora maganar Ibnu Asakir akan tilmi, akan teburi, mai mata falla falla, sala sala, muga za ta tsallake ka'idar da malamai suka ɗora. Ba Ibnu Asakir ba za mu rashin kunya ba, komai za mu ba, karatu za mu yi na ilimi bisa ka'idar da shi kansa Ibnu Asakir ya ɗora mutane a kai ta hadisi. Ai malamin hadisi ne shi ma. Ko biyo ma karatu na gaba, za mu ɗora kuma kalmar ta Ibnu Asakir da ya kawo, da yake cewa a kun ji abin, ga abin da Albani yake cewa. Albani yake cewa Ibnu Asakir ya ce: hadha alhadithu munkarun bi marra lam aktubuhu bi wajhin min alwujuh wa qad sami'tu musnad, wato musnad Abi Ya'la, min tariq ibn Hammad wa tariq ibn al-Muqri, ولم أجد هذا الحديث فيه، ولم أجد هذا الحديث وتفيه. يتي ورجاله من أبي يعلى إلى النبي صلى الله عليه وسلم معروفون ثقات ولا أدري على من الحمل وتفيه على ابن واتو على المراغي أم على ابن بلاغ، وغالب الظن أن الآفة من المراغي. Ga kalmar Ibn Asakir za mu ɗora ta akan taimi saboda darasi kada ya tsawo. Ku biyo ba a zama na gaba, za ku ga yadda za a biya karatu. Wannan zofin fara ce, amma ta sharhin zofin fara na babban malami a Shekar Dr. Sheikh Mahmud Jabbar ake biya ma. Ka biyo ka ga yadda za a bi karatu sala sala. Wallahu ta'ala ala wa alam. Abin muka yi Allah ba mu da kuskure, Allah ya fi. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, yan uwa, an saurari karatu kenan na raddi zuwa ga Masa'udu Hotoro kenan tare da maulanmu a Shek Dr. Mallam Hassan Imam Sanusi Abu Ruqayya. Dan neman wannan karatu sai a tuntuɓe mu akan lamba 94 64 00 48. Mu haɗu a zama na gaba.